Zikiri na da fa'ida ƙwarai da gaske. Rashin yin sa na haifar da tsatsar zuciya. Ita tsatsar zuciya, abin da yake kawo ta gafala, bawa ya kasance baya gafala daga ambaton Ubangiji, ya gafala daga ambaton Ubangiji. Abin da ke kawar da tsatsar zuciya shine zikirullahi wal istighfar, yawan ambaton Allah da istighfari. Shi yasa manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Muslim: "Sabaqal mufarridun, sabaqal mufarridun." Masu ifradi sun gudu, masu ifradi sun tsere da lada. Sahabbai suka ce, su wane ne al-mufarridun, masu ɗayantawa ko masu kaɗaitawa? Sai manzo Allah ce: "Azzakiruna Allah kaseeran wazzakirat." Kuma kuna sanar da hadisin wani dattijo da zo wajen manzo Allah ya ce da shi: "Inna shara'i al-islam kad kasurat alayya wa kad kaburtu." Dokoki na musulunci suna da yawa, yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza, yanzu kuma na tsufa, ba komai zan iya yi ba. Koya mun wani abin da tsufa na ba zai hana ni yinsa ba. Sai manzo Allah ce: La yazalu lisanuka rataban min zikrillah. Kar ka yadda harshen ka ya bushe daga ambaton Ubangiji. Kullum bakin ka jagab, yawuna gudana a bakin ka wajen yawan zikirin Allah. Shi yasa Ibn al-Qayyim a farkon littafin Al-Wabil as-Sayyib min al-Kalim at-Tayyib ya ambaci fa'ida 70 da ɗoriya ta zikiri. Daga ciki, zikiri na jawo arziki. Daga ciki, zikiri na kusanta bawa zuwa ga Allah. Daga ciki, zikiri na sa a rubuta ka cikin yan aljanna. Daga ciki, zikiri na kore bakin ciki. Daga ciki, zikiri na kore dukkan wata damuwa. Zikiri na korar tsoro. Ababai da dama ya ambata na zikiri. Sannan zikiri karo ne da garkuwa tsakaninka da